Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna a karo na 21 game da rikicin juyin mulkin Nijar. A yau za mu tattauna game da muhimman abubuwa kamar haka. Muhimmin abu na farko, batun zaman da ƙungiyar ECOWAS ta yi a ƙasar Ghana, me suka tattauna, wace matsaya suka cimma. Muhimmin abin da suka tattauna duka za mu kawo muku a cikin wannan shirin. Muhimmin abu na biyu da za mu gabatar muku shine abin da Vedant Patel, ɗaya daga cikin manyan jami'ai na ofishin jakadanci na ƙasar Amurka, ya ambata, wanda ya zama kamar wani sabon salo ne na siyasar ƙasar Amurka a Nijar, cewa ƙasar Amurka ɗin ta tura da sabuwar ambasada mai suna Fitzgibbon zuwa ƙasar Nijar kwana ɗaya kacal bayan kifar da gwamnatin Bazoum Muhammad tare da ɗarewar gwamnatin sojojin juyin mulki kan karagar mulki. Wato kwana ɗaya da yin juyin mulki, a lokacin Amurka ta aika da sabuwar ambasada zuwa ƙasar Nijar. Wannan ya faru ranar 27 ga watan Julai, juyin mulki kuma ya faru a ranar 26. Muhimmin abu na uku, maganar tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Isufu cewa sojojin Nijar ya kamata su mai da mulki ga tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, tare da cewa fa shi ake zargi da hannu, ko mu ce ana zargin sa da hannu a cikin wannan juyin mulki. Muhimmin abu na huɗu na ƙarshe shine magana akan kwantan ɓauna da 'yan ta'adda suka yi wa wasu daga cikin dakarun sojojin Nijar, hakan kuma ya bayi ga rasa rayukan wani adadi na waɗannan sojoji. Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda huɗu waɗanda za mu tattauna a kansu a taƙaice a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A jiya Talata, ma'aikatar tsaron Nijar ta sanar da wani mummunan farmaki na kwanton ɓauna wanda 'yan ta'adda suka kai wa dakarunsu a kan iyakar Mali da Burkina Faso, wanda hakan ya bayi ga kashe sojojin Najeriya kimanin mutum 17, sannan mutum 20 suka ji rauni, tare da ainihin wato kashe 'yan ta'adda ɗin kimanin mutum 100.
Lamarin ya wakana ne a wajejen ƙarfe 1:30 na ranar jiya Talata, lokacin da wani ayarin motocin sojoji ya fada tarkon 'yan ta'adda dab da ƙauyen Kutugu da ke a tazarar kilomita 52 a kudu maso yammacin Torodi kan hanyar garin Boni, a cewar sanarwar ofishin ministan tsaron ƙasa. Wacce ta kara da cewa a yayin wannan gumurzu sojojin Nijar sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda sama da 100 da ke kan babura. Ko da yake sojoji 17 sun rasu, yayin da wasu akalla 20 suka ji rauni, waɗanda suka hada da shida da ke cikin mawuyacin hali da tuni aka kwantar da su a wata asibitin birnin Yamai. Wannan shine karo na bakwai da ake fuskantar hare-hare a jihar Tilaberi tun bayan da soja suka yi juyin mulki a ranar 26 ga watan Yuli. Lamarin da masu fashin baki ke dangantawa da wasu tarin dalilai. Abdurrahman Alkasim masani ne akan sha'anin tsaro.
Can siyasar tsaron ta dogara ga sojojin waje da kuma tattaunawar da ake da su kungiyoyi na jihadi, kuma tattaunawa ta dogara ne ga wasu mutane. Yanzu suna ɗauka babu annan yarjejeniyoyi, su kuma annan sojoji na waje da suke kamawa, su ma yanzu an ga halin da ake ciki. Kuma su sojoji da suka jawo suka zo su kare birnin Yamai, su kare mulki, saboda barazanar da ke da kwai ta kai hari na waje na a zo a dakilar da juyin mulkin da ke da kwai. Yau kowa ya sani cewa wannan barazana ta kawo hari daga waje babu ita. Kenan babu abin da ya saura sojoji su koma bisa guraben aikin su kuma su ƙara jan daga fiye da da.
Jigo a jam'iyyar PNDS ta shugaba Muhammad Bazoum, Idrisa Waziri, na cewa halin da aka shiga a yau a yankin Tilaberi na nunawa a fili yadda juyin mulkin 26 ga watan Yuli ya baiwa 'yan ta'adda damar watayawa sakamakon janye shingayen tsaron da ake da su a baya.
Wannan na nunin cewa hujjoji waɗanda soza suka sa a gaba na niyyar hamɓurar da mulkin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum babu gaskiya a kai. Muna roƙon su su ga tausayin talaka na Niger, su koma hilin daga, su koma bisa kan aikinsu wanda shine aiki na tsaro na ƙasa. Su bar shugaban ƙasa Muhammad Bazoum shi koma bisa kan karagal mulki ne don ya ci gaba da aiki wanda yake yi, kuma wanda duk duniya ta shaida ya taka rawar a zo a gani kuma ya samu sakamako bisa kan harkar tsaro.
To amma mai fashin baki akan sha'anin tsaro Abbas Muni na mai alakanta yawan hare-haren na 'yan kwanakin nan akan yanayin tsaman dangantakar da aka shiga a tsakanin Faransa da Nijar.
Lokacin da an kai juyin mulki Mali, an fuskance shi. Lokacin da an kai juyin mulki na farko Burkina Faso sun fuskance shi, na biyu din fiye da haka. Amma na Niger, inda abun ya ba da mamaki, lokacin da Niger ta ce sojawan Turai na Faransa musamman su bar ƙasa, lokacin ne muke fuskanta wannan hare-hare.
Wannan ya sa shugaban ƙungiyar kulawa da rayuwa Hamidu Sidifodi ke gargaɗin ƙasashen iyakoki uku su farfado da ayyukan tsaro na haɗin gwiwa.
Mali in tattaro, Nijar tattaro, Burkina Faso tattaro, zance ya kare, babu inda za a tahiya. Dole ne sai sun aje makamai, dole ne sai sun nemi sulhu.
Rahotanni sun yi nuni da cewa an ƙara fuskantar wasu hare-haren na daban a cikin daren jiya a jihar ta Tilaberi, waɗanda kawo yanzu ba mu samu bayanai a hukunce ba da ke tabbatar da faruwarsu. In banda muryoyin mazauna wasu ƙauyukan yankin ta kafafen sada zumunta cikin yanayin zulumi suna neman ɗauki.
Wannan harin kwanton ɓaunar da aka yi wa sojojin Nijar ya biyo bayan hari na ta'addanci, shi ma dai harin kwanton ɓauna wanda aka yi wa sojojin Najeriya a ranar Litinin lokacin da suke ɗebe gawawwakin wasu daga cikin sojojinsu waɗanda suka yi arangama da wasu 'yan ta'adda waɗanda suka kai farmaki kan mutanen wani ƙauye tare da sace musu shanu, inda 'yan ta'addan suka yi musu kwanton ɓauna suka harbo jirgin saman Najeriya wanda yake da matuƙar tsada. To fa kwana ɗaya kacal da yin wancan farmaki akan sojojin Najeriya, shi ma wannan tsautsayin ya faru a cikin jamhuriyar Nijar. Wanda hakan ya sa mutane ke tambayoyi akan yawaitar hare-hare a Najeriya da Nijar a daidai wannan lokacin da rikicin juyin mulki ya taso. Mutane da dama na alakanta yawaitar hare-haren 'yan ta'adda ɗin da wannan rikici da ya taso. Wasu na ganin 'yan ta'adda sun fara ganimantar wato alamu na rashin tsaro da ka iya biyo baya tun daga yanzu, yayin da wasu ke ganin 'yan siyasa ne daga cikin makiya zaman lafiyar waɗannan yankuna guda biyu daga cikin manyan ƙasashe suke ainihin tunzura waɗannan 'yan ta'adda, kamar da ita kanta gwamnatin soja ta Nijar ta zargi Faransa da kuɓutar da wani adadi na 'yan ta'adda tare da shigar da su cikin jeji kuma suna ganawa da su. Ana zargin cewa waɗancan 'yan ta'adda su ne suka samu hanya suke kai farmaki akan waɗancan sojoji na Nijar, duk da yake na Najeriya an san su waye, su Dogo Gide ne kamar da suka sanar a cikin wani bidiyo. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin hasashen da masana suka yi tun a farko cewa idan aka yi amfani da ƙarfin soji wajen warware matsalar rikicin juyin mulkin Nijar, hakan zai ƙara wa 'yan ta'adda ƙaimi su samu ƙofa wajen halakar da mutane musamman akan iyakoki. To gashi tun kafin abin ya je ko ina hakan ta fara faruwa. Haka zalika yana ɗaya daga cikin hasashen da ake, matuƙar Nijar bata biya wa wasu daga cikin ƙasashe manya buƙatunsu ba, yana ɗaya daga hanyar da waɗannan ƙasashe za su iya bi shine ƙara iza wutar ta'addanci a cikin yankunan. Allahumma illa sai dai idan Nijar ta yi taka tsantsan ta hanyar ƙauracewa dukkan wani abu da zai bayi ga ai nasara a kanta. Ina nufin ta yi ƙoƙari ta yanke hulɗa da dukkan wata ƙasa wacce ta san za ta yi wa tsaronta barazana, za ta yi wa tsaronta zagon ƙasa, tare kuma da samun tsaro mai ƙarfi daga wasu manyan ƙasashe na duniya. Duka ma dai ba abin da zai kare su sai Allah subhanahu wa ta'ala, domin shine mai tsare bawansa. Wani abu da ya faru, muna miƙa jaje zuwa ga al'ummar ƙasar Nijar da Najeriya gaba ɗaya. Muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye sake faruwan hakan a nan gaba. Muhimmin abu na biyu da za mu gabatar muku shine maganar mai magana da yawun Washington Vedant Patel, wanda ya magana a gidan talabijin ɗin Reuters kamar da suka wallafa bidiyon sa, yana tsokaci game da aika sabuwar ambasada wato jakadiya ta Amurka a Nijar mai suna Fitzgibbon, inda ya bayyana cewa aika ta ɗin hakan ba yana nufin sun canja matsayinsu ba ne na cewa a yi amfani da hanyar diflomasiya wajen warware matsalar rikicin juyin mulkin Nijar.
We do look forward to Ambassador Fitzgibbon's arrival in Niamey.
Yake cewa muna sa ran isar sabuwar jakadiyar Amurka Fitzgibbons birnin Niamey. Ta tafi can domin jagorantar aiki a irin wannan lokacin mai muhimmanci domin taimakar al'ummar ƙasar Amurka.
She is going there to lead the mission during a critical time and to support the American community by the U.S.
Abin da zan ƙara haskawa shine zuwanta ba yana nufin mun canja matsayarmu ba ne ta a warware matsalar ta hanyar diflomasiyya wacce take mutunta yarjejeniyar tsarin mulki a Nijar, kuma muna neman da a saki Bazoum Muhammad da gaggawa shi da iyalansa.
government's efforts
Muna kan bakanmu, za mu ci gaba da aiki da ƙawayenmu na Afirka domin ciyar da tsaro gaba tare da mulkin demokuraɗiyya a yankin Sahel.
promote security, stability, and democratic governance in the Sahel.
Haka gidan talabijin ɗin Reuters suka saka wannan labari. Abin da Mr. Patel yake nufi shine ƙasar Amurka ta ainihin tura bajakadiyarta zuwa ƙasar Nijar domin ci gaba da yin hulɗa ta diflomasiyya da ƙasar, tare da cewa a wannan lokacin ana cikin rikicin da ta kai ga Nijar tana sallamar ƙasashen Turai waɗanda suke da saɓani da ita gwamnatin soja ta ƙasar, misali ƙasar Faransa wacce aka fafutiki ofishin jakadancin ta ƙasar tare da neman masojinta su janye daga cikin ƙasar. To fa a irin wannan lokacin ita kuma Amurka Ana cikin wannan yanayi ta sake tura sabuwar jakadiyarta zuwa ƙasar Amurka. Kaga wannan zai bada alamar tambaya kuma zai ƙara gaskata a wanda muke gaya muku, ƙasar Amurka tana so ta ci gaba da hulɗa da Nijar ta kowace fuska, saɓanin Faransa. Shi yasa wasu ke ganin Faransa tana nema ta yi wasa da damarta, ko dai wannan damar Rasha ta ɗauke ko kuma ƙasar Amurka ta ɗauke. Duk da ke su kansu Amurka ɗin, gwamnatin soja ta nemi da su janye ofishin jakadancin su bayan ta ce ta yanke hulɗa da su sakamakon takunkumin da ƙasashen Turai suka ƙaƙaba wa Nijar ɗin. To amma kuma bata yi umarni da a janye ofishin jakadanci cikin abin da ya shafi wato ko uzuri na gaggawa, wato emergency, ba su ainihin nema da a janye wannan ofishi ba. Sannan wani abin mamaki, kamar da Washington da kanta ta bayyana, kusan shekara guda ana ta ƙoƙarin wato ko aikawa da sabuwar wannan jakadiya zuwa ƙasar Nijar, kusan shekara guda. Amurka na ta shirin hakan, amma hakan bai tabbata ba sai da aka yi juyin mulki da kwana ɗaya. An yi juyin mulki da kwana ɗaya kenan, Amurka ta tura Fitzgibbon zuwa ainihin a ƙasar Nijar a hukumance. Wani abu mai jan hankali da ya kamata in faɗakar game da shi shine wannan jakadiya ta Amurka Fitzgibbon ita ce jakadiyar Amurka ta biyu a ƙasar Najeriya. Tana aiki ne a cikin Najeriya ofishin jakadancin Amurka. To a ranar da aka yi juyin mulki a ranar 26, washe gari ranar 27, ƙasar Amurka ta ayyana ta a matsayin sabuwar jakadiyarta a cikin Nijar. To kuma bata tafi Nijar ɗin ba sai a cikin wato wannan satin da muke ciki. Kamar yadda shi Mr. Vedant Patel ya bayyana cewa suna sa ran isarta a kowane lokaci. Wannan zai ba wa zuciya tambaya. Zai ba zuciya tambaya cikin wannan yanayin mai ban tsoro, ana cikin rikici tsakanin Nijar da ƙawayen da ke makwabtaka da ita da kuma su ƙasashen Turai a gefe ɗaya wanda ECOWAS ke jagorantar rikicin. Duk da ke cacan baki ana cewa yaƙin baka ake har yanzu, ba ta kai ga an yi amfani da ƙarfin soja ba, sai kuma abin da ya shafi ƙaƙuba yaƙin tattalin arziki ta hanyar ƙaƙuba Nijar takunkumi. To dole zai hankali zai karkata zuwa ga abin da masu fashin baki da yawa ke faɗi cewa Amurka tana so ta maye gurbin Faransa a Nijar kamar yadda Rasha ita ma take da wannan mafitar a manufar. Kamar yadda muka gabatar muku aji, ita kanta Faransa, kamar da ofishin jakadancin ƙasar ya fitar da bayani, ta zargi Amurka kuma Amurka ta fusata ta akan turawa da ainihin Victoria Nuland domin ta tattauna da gwamnatin sojojin juyin mulki. A cewar su wannan wani nau'i ne na yunkurin ita Nijar a Amurka tana so ta tattauna da su waɗannan sojoji, ma'ana su sasanta. Wannan shine zargin da ita kanta Faransa take. To kuma gashi abubuwa baki na ta fitowa tare da cewa zuwan Victoria ya bata musu rai. To ya za su yanzu kuma da aika Fitzgibbon a matsayin sabuwar ambassador a cikin Nijar, tare da ita Faransa ɗin a wannan lokacin cewa take amfani da ƙarfin soji, duk da yake ta fake a bayan ECOWAS, kuma ECOWAS ɗin za mu ji ita ma mecece matsayar da ta cimma a yau. Bar kai tsaye mu tafi kan muhimmin abu na uku, shine matsayar ECOWAS. A zaman da ƙungiyar ECOWAS ta cimma a yau, kamar da rahotanni suka nuna, ƙungiyar ECOWAS ta cimma matsaya akan za ta yi amfani da ƙarfin soji wajen da mulkin demokuraɗiyya a cikin Nijar matuƙar dukkan wata hanya da aka bi ta lumana ta sasantawa da gwamnatin sojin Nijar bata ci ba. Idan har bata ci ba, to ƙarshe mataki na ƙarshe da za ta iya amfani da shi shine amfani da ƙarfin soji. Wani ƙwararren jami'in leƙen asiri na ƙasar Kuwait mai suna Samir Ragib ya yi ƙarin haske akan maganganun wato ko shugaban hafsan hafsoshin sojojin Najeriya, wato Christopher Musa, inda ya alakanta maganganun da ya da cewa da rura ce, maganganu ne kawai da ya na siyasa, ba cikakkiyar matsaya ba ce, domin duk abin da ya lissafa bai wuce wato ko ƙarfin tanadin ita ECOWAS ba da shirin da take ta yi domin wato ko ta kwana idan har wato ko hanyoyin da suka bi na diplomasiya ba su cimma ba, suna iya afkawa Nijar. Duka wannan a cewarsa wato kamar wani kan gaba kan baya ne, ba tsayayyar matsaya ba ce. A cewarsa abubuwa biyu ne suka sako ƙasashen ECOWAS a tsakiya, gaba zaki baya kura ake cewa komai, wato a taƙaice dai gaban su matsala, bayan su matsala. Daga bayan su suna jin tsoron abin da ƙasashen Sahel suke na haɗewa waje guda, waɗanda sun haɗa da Mali, Burkina Faso, ƙasar Gini, ga kuma Nijar ta biyo baya, inda suke curewa suke komawa mulkin soja. To ƙasashen ECOWAS suna jin tsoron kada hakan ta faru a Najeriya, Senegal da sauran ƙasashe irin waɗannan. To jin tsoron wannan shine zai matsa su wajen matsayin matsin lamba ga ƙasar Nijar akan ada da mulkin demokuraɗiyya, domin suna ganin taka ne za su dirtse wannan matsala. Wannan ita ce buƙatar ita ƙungiyar ECOWAS, wacce wannan shine amfanin da wannan ƙungiyoyi za su samu nasu. In banda wannan sai kuma buƙatun da suke na ƙasashen Turai ne. Da haka ƙungiyar ECOWAS tana jin tsoron abin da ke bayanta na yiwuwar ainihin a yi juyin mulki a cikin ƙasashen su kamar da aka yi a Mali, aka yi a Burkina Faso, aka yi a Gini, aka yi a Nijar. Kuma gashi ƙasashen na ƙara yin ƙarfi. Wannan kenan.
Abu na biyu da yake gaban su, wanda shi ma barazana ce, shine haɗa ƙarfi da ƙarfe da waɗannan ƙasashe na gwamnatin soja suka yi, Mali, Burkina Faso, ƙasar Gini, duka sun ci alwashin cewa in aka taɓa Nijar su aka taɓa. A gefe ɗaya kuma ga ƙungiyar wato sojojin haya na Wagner, ga kuma barazanar da Rasha take yi cewa kada a kuskura a amfani da ƙarfin soji wajen warware rikicin juyin mulkin Nijar. Duka wannan a cewarsa barazana ce ga ita ƙungiyar ECOWAS. Dole ne ECOWAS ta riƙa kwan gaba kwan baya. Fakewar ECOWAS zuwa ga sulhu shine mafita mafi kyau a gare ta. Idan ta jarraba dukkan ainihin hanyoyin, to fa tana yin barazanar cewa za ta yi amfani da ƙarfin soji, wanda shi ma hakan bai zama dole ya zama abu mai yiwuwa ba. Haka zalika a cewarsa, aika Victoria Nuland zuwa ƙasar Nijar ba tare da wata takarda wacce za ta gabatar ga ita gwamnatin soja ba, a'a, tattauna ce kawai ta baki. Wannan shi ma wani ainihin wato ko abu ne da yake nuni game da matsayar ƙasar Amurka cewa ba za ta yi amfani da ƙarfin soji ba, ko ba ta goyon bayan ai amfani da ƙarfin soji, wanda shi ma hakan wani ƙalubale ne ga ita ƙungiyar ECOWAS wanda zai raunana ƙudurinta na amfani da ƙarfin soji. Haka zalika daga cikin ƙasashen ECOWAS, wasu ƙasashen na jin tsoron barazanar ƙasashen da ke tare da Nijar saboda sun iyaka da su. Misali, ƙasar Cote d'Ivoire ta tanadi kimanin sojoji 1,000 domin ta tura su zuwa ƙasar Nijar domin dawo da mulkin sojin ƙasar. Amma kuma tana cikin barazanar idan ta tura waɗancan runduna suka tafi Nijar, ƙasar Burkina Faso mai goyon bayan Nijar tana makwabtaka da ita, tana iya bullo mata ta bayan gida ta yaƙe ta. Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin dukkan abubuwan da suke sanyaya gwiwar ƙasashen ECOWAS. Aka samu da yawa daga cikin mambobin ƙungiyar suna ganin gwanda abu ta hanyar diflomasiya. Haka zalika yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kashe musu gwiwa. Manyan ƙasashen Turai waɗanda su ne iyaye na demokuraɗiyya, da yawa daga ciki ba sa goyon bayan wato ko yin amfani da ƙarfin soji. Ba wai Amurka ce kaɗai take da wannan ra'ayin ba. Misali, ƙasar Germany tana goyon bayan ra'ayin Amurka na cewa kada amfani da ƙarfin soji. Ƙasar Italy ita ma tana goyon bayan Amurka na kada a yi amfani da ƙarfin soji. To amma duka barazanar ta fi ƙarfi ga ra'ayin Amurka, kasancewar kusan mafi yawan kasan tallafin da ake samu a dukkan wani abu da ake baiwa na tallafi, abin da ya shafi tsaro da ƙungiyar NATO ke bayarwa da sauran ƙungiyoyi na ƙasashen Turai, za ka samu Amurka ita ce mai ba da kaso mafi tsoka a cikin wannan tallafi. To yayin da ya kasance ƙasar Amurka ra'ayinta shine kada amfani da ƙarfin soji, dole ne sauran ƙasashe na Turai za su yi wa Amurka biyayya cikin buƙatunta. To kaga wannan shi ma ainihin wata barazana ce, ko mu ce wani ƙalubale ne ga ƙungiyar ECOWAS na ta amfani da ƙarfin soji, tare da cewa da farko ta zaburo da ƙarfi. Wannan shine takaitaccen abin da na rero muku daga cikin maganganun Samir Ragib, wanda jami'i ne na leƙen asiri ɗan ƙasar Kuwait, a wata zantawa da aka yi da shi a gidan talabijin. To bayan duka waɗannan abubuwa da ya lissafo, ga wani ƙalubalen ga ƙungiyar ECOWAS shine ƙungiyar AU, wato ƙungiyar gamayyar ƙasashen Afirka, wacce ita ce kusan uwa ta AU ɗin, a ta ita kanta ECOWAS ɗin. Wanda lokacin da ECOWAS ta cimma matsaya akan cewa za su yi amfani da ƙarfin soji, za su iya amfani da ƙarfin soji, ma'ana kamar da a wancan zaman da suka yi aka ba da umarnin su cewa dukkan wani hafsan hafsoshin sojoji na ƙungiyoyin mambobi na ƙungiyar ECOWAS ya umarci dakarunsa su kasance cikin shirin ko ta kwana, wanda hakan ya ba mutane fahimta daban-daban. Tun a wancan lokacin da kansu sun ambaci cewa suna neman wato ko amincewar ƙungiyar gamayyar Afirka AU da wannan batu, ma'ana suna so ita ma ta amince amfani da ƙarfin soji. To a ƙarshe ƙungiyar AU ba ta goyon bayan amfani da ƙarfin soji, ta ce tana so a amfani da ainihin hanyar diplomasiya. A taƙaice dai tana tare da Amurka a yi amfani da wato ko hanyar diplomasiya domin warware wannan matsala. A cewar su, sai dai idan sojojin juyin mulki sun ƙi su dawa da Bazoum Muhammad kujera, a cewar ita AU. A taƙaice AU ta ambaci yiwuwar a yi amfani da ƙarfin sojin idan ba a dawo da Bazoum Muhammad kujera ba, amma Amurka ba ta ambaci wannan ba. Kawai tana ta cewa ne ba ta goyon bayan ainihin a yi amfani da ƙarfin soji, tana so a yi amfani da hanyar diplomasiya wajen warware wannan matsala. Duka wannan ya isha a kira abin da ƙungiyar ECOWAS take yi da kwan gaba kwan baya. Akwai abin da ke bata tsoro, in ta ciza ta hura takan canja ra'ayi lokaci bayan lokaci. A ƙarshe dai ƙungiyar ECOWAS, ga wani abu mai faranta rai, ta aika da wato wakilanta sun tafi jamhuriyar Nijar domin su gana da ita. Wannan shine halin da ake ciki, kamar da rahotanni suka nuna cewa ƙungiyar ECOWAS ɗin ta tura da jami'anta zuwa ƙasar Nijar a karo na biyu, banda waccan tawaga ta malamai. To waɗannan ƙungiyar ECOWAS ne masu zama, waɗanda da su ne ƙungiyar gwamnatin soja ta Nijar ta ce tana da dama, ita ma ƙofa buɗe take, za su tattauna. Da haka yanzu dai ƙofar tattaunawa ta buɗe, kuma yanzu haka sun nufaci ƙasar Nijar, za kuma su tattauna. Ana sa ran tattaunawa ta haifi ɗa mai ido. Allah Ubangiji ya aje mana sharri ta dalilin wannan kyautatawa ya tattaunawa, kada.
Ya sa bayan wannan tattaunawa a tashi baran-baran fitina ta kunno kai. Muhimmin abu na huɗu kuma na ƙarshe shine abin da shafin Niger 24, Niger Hausa 24 suka wallafa cewa tsohon shugaban ƙasar Niger Mahamadou Issoufou ya nemi da a saki Bazoum Muhammad, sannan gwamnatin sojoji ta da mulki zuwa ga shi Bazoum Muhammad ɗin, wanda wannan mutane ke ganin sa a matsayin wanke kansa daga abin da yake fitowa na bayanai cewa ana zargin yana da hannu a cikin wannan juyin mulki. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya kawo da ƙarshen waɗannan batuntunu. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.